A da a jihar Bauchi za ka samu lokacin da ake ganin kamar cewa jihar nan ba ta da tsaro, amma zuwa mai girma gwamna ya ɗinke wannan jiha cif cif. Akwai tsaro yana wanzuwa a jihar Bauchi. Yanzu a jihar Bauchi ne za ka ga tsakanin farmers herders, wato da manoma da makiyaya, za ka zo ka samu abin da take faruwa da a tsakaninsu yanzu fa babu ita. Idan ka dawo ɓangare na biyu, ka zo ka duba yadda da ake samun saɓani tsakanin malamai na aƙidu daban-daban. Wasu mai yiwuwa suna aƙida daban, wasu ma suna wata aƙida. To a yanzu za ka ga malamai sun dunƙule a wuri guda, kuma mai girma gwamna yana aiki da wakilci na kowane ɓangare. Kenan abin da nake so in takaita mana, a jihar Bauchi akwai stakeholding, wato ba da dama ma kuma masu ruwa da tsaki ana hidiman gwamnati da su. Musamman in ka kalli sarakunanmu masu daraja ta ɗaya a jihar Bauchi, su fa duk abin da kake so ka yi da su za ka yi, amma ka sani mutuncinsu a gurinsu shine al'umman da suke shugabanta. Da wannan ne in dai ka zo da niyan ka taimaki al'umma a cikin garin Bauchi ko a wata ƙaramar hukuma, idan ka haɗa kai da sarakuna za ka cimma nasara, matuƙar sun gane abin akwai ci gaban ilimi ko kuma haɓaka rayuwar al'umma. Da wannan ne muke so mu sanar da kai, mai girma gwamnan jihar Bauchi Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad yana zaune da sarakuna lami lafiya, yana musu biyayya kuma yana ba su darajar da Allah ya ba su. In ba don wannan ba, yanzu akwai abubuwan da mai girma gwamna ya roƙi sarakuna sun jagoranci wasu kwamiti, wadda kwamiti ne da ake so a wanzar da adalci da gamsar da al'umma kuma a yi abin da ya kamata. A wannan ne nake son gaya mana, mai girma gwamnan jihar Bauchi Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ƙauren daular Usmaniya, ba iya hanyoyi ba, ba iya gidaje ba, ba iya makarantu ba, ba iya asibitoci ba. Idan ka dawo ɓangaren zaman lafiya, shine ginshiƙin abin da ya zaunar da Bauchi kake gani ake zaune lafiya. Duk inda ba ka tsammani, Allah ya yi baiwa ma jihar Bauchi, zaman lafiya ya wanzu. Da wannan nake tabbatar maka mai kallo da sauraro, wannan bawan Allah daga zuwansa gwamnati a shekarar 2019 akwai tituna daban-daban iri da kala wanda za ka samu sarakuna ne suka ce musu wa'innan hanya. Ka san fa mai girma gwamna ya zo da blueprint, bayan blueprint da ya zo da su na gudanar da aiki, akwai kuma kalan ayyukan da su kansu community ne suke roƙa. To akwai wanda hakimai da sarakuna suke roƙa, akwai kuma wa'inda ma malaman addini suke roƙa, kuma akwai wa'inda darajarsu ya kai aje ai. Da wannan da ka gane yanzu ga gidan Tatari Ali, har makwabtansa mai girma gwamna ya ba da dama a je a ɗabbaka gidan na ɗaga darajanta saboda tsohon ɗan gwagwarmaya ne Tatari Ali. Kenan mai girma gwamna ya san darajar stakeholders, ya san darajar dukkan mai daraja. Kai in ban da Bauchi, talaka yana iya kiran gwamna, yana iya masa message, yana iya tsaye da gwamna. Gwamna na zuwa ta'aziyya, na zuwa ɗaura aure, na zuwa sadar da zumunta. Masu kallo da sauraro, akwai abubuwa iri-iri da gwamna ya yi. Idan kana bibiyan shafinmu na Ƙauran Bauchi Media TV, za ka same shi a YouTube, a TikTok, a Instagram.